Barka da zuwa sashen kundin marubuta daga nan tashar AMD TV Hausa. Kuma a cikin littafin Dafin Su, wanda marubuci Sani Sarki AMD ya rubuta kuma yake gabatarwa kai tsaye daga nan tashar AMD TV Hausa. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana kuma ku latsa ƙararrawa. Hakika so ba ruwan shi da kuɗi, mulki ko kuma wani ƙyale-ƙyalen duniya. A domin haka nake mai yi maka nasiha, abokina. Duk wanda ka ga yayi nasara a rayuwa, to tabbas akwai sa hannun mace. Haka zalika faɗuwa, amma ita faɗuwa babu wanda yake burin ya raɓe ta. Za ta soka. Na tabbata idan har ta fahimci son da kake yi mata, wata rana za ta soka. Amma abokina ya katse shi, wannan amma, amma me? Na faɗa maka za ta soka. Na san abin da za ka sanar min, kana so ka ce ta fi ka komai a rayuwa ko? Menene ta fi ka to? Ita yar adam ce, kai ma kana numfashi, ita ma. Ba tsirara kake yawo ba, kamar yadda take sa sutura haka kake sawa. Kana cin abinci, tana cin abinci. Me kake so ka faɗa min kuma, abokina? Ka daina jin tsoro, kana cikin soyayya. Kuma ba a san masoyin ƙwarai da jin tsoro a cikin soyayya ba. Sadiq, ba za ka gane yadda nake ji ba. Tana yi min kwaljini tamkar zakanya. Haka zalika a duk lokacin da na ganta kuma na yi niyyar tunkararta, sai na ji zuciyata tana bugawa da sauri. Ismail kenan, baka san menene ƙarfin gwiwa ba ko? To idan ka sake ganinta a karo na biyu, ka jaraba ƙarfafawa zuciyarka gwiwa, za ka bani labari. Hirar da Sadiq da Ismail suke yi tana matuƙar min daɗi, amma kuma raɗaɗi da kuma sarƙaƙiyar da nake ciki a soyayya ta fi wadda Ismail yake ciki. Ni dafin san da yake zuciyata ba irin wanda amincewa take warkarwa ba ne. Dafin san da ke cikin zuciyata bauta yake buƙata. Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne, kuma abin amincewa da gaskiya. Da a ce na zo a zamanin bayi da kuma iyayen giji, da na sadaukar da kaina ga abar so na Yusra domin na bauta mata a matsayin bawa mai hidima a gare ta. Ina cikin tunani na hango basu matatan karo inda muke, kasancewar muna ta bayan gidansu ne, inda a nan ne ɗakin mai wanki da gugarsu yake. Wai gawar da zan yi, na ga baki ɗaya hankalin Ismail ya da gunzuma, nutsuwa ta bar jikin shi. A nan ne na tabbatar da cewa tabbas ba ni kaɗai na makancewa so ba, sai dai akwai bambanci da tazara mai yawa a tsakanina da Ismail. A yau, daga ranar da na fara ganin Yusra zuwa yau, na aika mata da saƙon rubutacciyar wasiƙa za ta kai sau 100. Hakan yasa nake ji a raina Yusra ta san me nake ji a kanta, saɓanin abokina Ismail da har yanzu bai taɓa attempting ya rubuta wasiƙar so ya aika ma Basma ba. Kafin ta ƙaraso, na ruga kantin Malam Sale, na karɓi fefa da biro, na tsara kalaman gabatar da kai da sunan Ismail, na dawo na zauna. Basma ta zo ta gifta ta gaban mu ta wuce. Har a lokacin jikin Ismail rawa yake, baki ɗaya ya rasa natsuwa. Ganin hakan yasa na tashi na bita shagon Ya'u mai guga, na yi sallama. Ya'u ya ɗago ya amsa min sallama ta. Basma na zaune ta haɗe rai, fuskar ta babu ko annuri. Har zan ciro takardar daga aljihuna sai na fasa. Ina yunkurin juyawa, na ji kamar daga sama wata zazzakar murya ta ce, "Kamar wani abu kake son ka bani ko?" Nan take na waigo a ɗimauce. "A'a, dama na zo zan bawa Ya'u saƙon da Ismail ya ce a baki ne, kuma sai na ga yana aiki." "Saƙona kuma za ka bawa Ya'u? Ban gane ba. Menene alaƙar saƙona da wani bayan ni ina zaune kuma hannayena babu abin da suke yi?" Sai na amsa mata, "Ok." Nan take na ajiyar zuciya, na ɗauko wannan takardar na miƙa mata, kana na juya na fice daga cikin ɗakin Ya'u mai guga. Na koma inda na bar Sadiq da kuma Ismail a zaune, sai na tarar Ismail baya nan. Ina zuwa sai Sadiq ya tashi ya bani waje. Na tashi na bishi. "Sadiq, ina zaka je kuma? Ina Ismail ɗin?" "Na zo muku da labari mai daɗi. Gida za ni kawai, ka rabu da ni. Wallahi ka bani kunya." "Sadiq, me kake nufi?" "Shafa ka ji." Kafin na buɗe baki na ce wani abu, tuni na ji wani abu mai nauyi ya sauka a kaina. Daga wannan lokacin ban ƙara jin komai ba. Haka zalika ban san me ke faruwa da ni ba, sai yau da na farka na tsinci kaina a nan. Ku suwaye kuma me nake yi a nan?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode Allah. Yaro, ka auna arziki. Yau tsawon watanni 15 kenan muna jinyar ka. Wata rana ne na fita bakin rafi na tsince ka a bakin ruwa. Da na tabbatar kana numfashi shine na ɗauko ka na kawo ka nan. Tsawon waɗannan watannin buri nake ka dawo hayyacinka, ka yi mana bayani inda kake.
Na gode baba, ni maraya ne.
Tun ina ƙarami iyayena suka rasu, na taso a hannun kakata. Babu abin da na nema na rasa a cikin rayuwata. Na yi karatu har zuwa matakin diploma, kasancewar akwai ƙannan mahaifina da ke kula da mu. Muna zaune a unguwar Rimi a nan jihar Kaduna. Ina da abokai biyu kamar yadda na baka labari, Ismail da kuma Sadiq. Ina da budurwa sunanta Yusra.
Bafa, bafa, bafa. Na'am Hajjo. Bafa, kaɗa ya farka ko? Eh, ya farka.
Baba, wace ce wannan? Ibrahim ya tambayi baba bayan Hajjo ta shigo cikin bukkar da yake kwance. Baffa na zaune a gefensa suna hira, ita kuma ta shigo ta zauna a bisa tabarmar kabar da ke gefen shimfiɗar da Ismail ke kwance.
Ya tashi Hajjo, ita ke kula da kai tsawon waɗannan watanni. Ta je bakin rafi ɗiban ruwa lokacin da ka farko har muka tattauna batutuwa da kai.
Ibrahim ya juya ya ɗago kai ya kuma murgina ya gyara ya zauna bisa filo. Ya buɗi baki da niyyar zai ce wani abu, sai hawaye suka zubo daga idanun shi. Ba komai ne ya sa shi kuka ba face ganin Hajjo, girman jikinsa ɗaya ne da Yusra. Gashi yanzu yana nan kusan shekaru 2 babu wasu 'yan watanni. Anya kuwa Yusra bata manta da shi ba? Ganin hawa yana zuba daga idanun Ibrahim ya sa zuciyar Hajjo ta karye. Ta numfasa jikinta a sanyaye ta ce,
Ina dalilin kukanka, Kaɗo? Ka tuna da wani abu ne ko? Ka yi haƙuri Kaɗo, dukkan abin da ka rasa a rayuwa Allah zai maye maka gurbin shi da mafifishin shi.
Na gode yar uwa. Ibrahim ya tari numfashin Hajjo, ta yi sunkui da kanta ƙasa cikin tausayawa, bata san lokacin da hawaye suka subuce mata ba. Don kar Baffa ko Ibrahim su fahimci halin da take ciki, ta tashi ta fice daga cikin bukkar. Budurwa ce wadda shekarunta ba su fi 17 ba, tana da matsakaicin jiki gami da hasken fata. Tana da surar jiki ƙirar kalangu, tana sanye da kayan makaranta. Ga dukkan alamu daga makarantar Islamiyya take. A daidai lokacin da take ƙoƙarin shiga gida aka ƙwara mata kira, "Yusra!" Juyowar da za ta yi sai ta ga ashe Amina ce ta tsaya daga shiga cikin gidan. Amina ta ƙaraso, "Ni kam na manta ban tambaye ki ba, Ibrahim ya sake aiko miki da saƙon wasiƙa kuwa?" Ke dai bari ƙawata, tun ina jira har na gaji na haƙura, amma wallahi ina son shi. Kin ga, ta buɗe jaka ta ɗauko ta rubutacciyar wasiƙa a cikin envelope ta ce, "Tsawon watanni 5 kenan duk wanda na bawa sai dai ya dawo min da ita ya ce bai gan shi ba. Kin gani ko? Yanzu ya zaki da dafin san shi kenan? Shi yasa tun a lokacin nake sanar miki ki amsa mishi, amma kika dage sai kin auna ma'aunin soyayyar shi. Kuma baki san gidansu ba ko? Ƙawata, ban san ya zan yi ba. Jiya ma na je gidansu, baki ga cin mutuncin da kakar shi ta yi min ba. Wai ni ce silar ɓatar jikanta. Ban gane ba. Ibrahim ya ɓata ne? Haka na jini ma, wai sun fita a cikin keke napep da abokan shi suka yi accident, su an gansu amma shi ba a gan shi ba. Ki duba fa dan Allah, ni menene laifina a ciki? Ranar da na je duba Sadiq a asibiti yake bani labari, shine na je gidan su Ibrahim, da zuwa na na bayyana mata sunana ta hau faɗa wai na zuzuta jikanta, na hana shi ya rayu cikin salama, gashi nan yanzu ya rasa ran shi a sanadina. Ni da kuma fuskar shi ban sani ba. Wallahi Amina, har yanzu ban san waye Ibrahim ba. Na'ima ce ma ta raka na asibiti lokacin da ta kawo min wannan wasiƙar, take ban labarin wai an samu labarin sun yi accident amma an kawo su suna asibiti nan specialist. To lokacin da muka je ba mu gan shi ba sai abokan nashi da aka ce sun yi accident a tare. Yau tsawon watanni 5 kenan kullum ina bakin ciki. Da na haƙura, amma kalaman da kakar Ibrahim ta faɗa a jiya sun ƙara tabbatar min da cewa ya jima yana sona. Don haka idan har yana raye zan jira shi iya tsawon rayuwata. Bayan shekara ɗaya Isra ta koma gidan su Ibrahim ta yi sallama, inda Gaji ta fito ta amsa mata, kana ta kawo mata ruwa. "Yan nan, kin samu labarin yaron nan kuwa?" Isra ta amsa, "Har yanzu inna babu wani sauyi. Dama ni ma abin da na zo tambayar ki kenan." Hawaye suka zuba mata. Inna Gaji ta jawo ta jikinta ta ce, "Ki yi haƙuri yan nan, muna nan mu ma muna haƙuri. Kawai dai abin da yake ɗauke min kewa zuwan da kike yi gidan nan kina ɗawainiya da ni, yasa nake ji a jikina Ibrahim yana raye. Allah ya miki albarka, shi kuma Allah Ubangiji ya bayyana shi idan yana raye, idan kuma ya mutu Allah Ubangiji ya ji kanshi ya rahama a gare shi." Duka duka a nan kawo ƙarshen kashi na ɗaya daga cikin littafin Dafin So, wanda marubuci Sani Sarki AMD ya rubuta kuma nake gabatarwa a ko da yaushe kai tsaye daga nan tashar AMD TV Hausa. Domin kasancewa da shirin Kundin Marubuta, Kuma da waɗannan littattafai ƙayatattu, ku danna subscribe, kana kuma ku latsa ƙararrawa. AMD TV Hausa ta kuci.